Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A bidiyon mu na yau dai akan arbitrage ne na third party, wato daga Paybis zuwa Binance, wanda dama a baya mun riga mun taɓa yin bidiyo a kai, sannan mun yi bidiyo yadda ake rijista da kuma verification na ita wannan Paybis ɗin. So yanzu ba sai mun ɓata lokaci ba, kai tsaye kawai za mu tafi mu nuna muku transaction ɗin nan. So gashi nan zan yi login na wallet ɗina. Kamar yadda kuke gani, na shiga login, gashi nan tana buɗewa. So gashi nan za ku ga inda zan sa information ɗina, gashi nan zai buɗe. So zan sa username ɗina da password ɗina, kawai sai na shiga kai tsaye cikin wallet ɗina. To gashi nan ma ina da wani transaction, wato unfinished transaction. Bari kawai na cancel ɗinsa saboda sabo nake so mu yi in nuna muku. So da zarar ka zo nan, daman mutum ya riga ya sani, mun taɓa yin bidiyo a kai. So wancan a euro muka yi da GBP kai, amma yanzu za mu zaɓi USD, wato USD za mu siya daga katin mu kenan. Za mu siya USD, sai mu sai coin da muke so. Bari mu sa Tron. So gashi nan za mu sai USD ta 116. Da yake limit ɗin katin dala 120 ne, to za mu sa 116 saboda mu bar ragowa a ciki saboda charges. So gashi nan za mu sa Tron. Gashi na kamar da kuke gani na sa Tron, kawai sai na taɓa buy. Ga inda aka rubuta buy nan, na sa Tron, zan sai Tron na dala 116. Kawai sai na taɓa inda aka sa buy ɗin nan, sai na sa katina. So gashi nan na taɓa, ya tafi yana processing. Gashi nan yana processing. Ok, so da sun kawo ni nan, sai na koma Binance, sai na je na kwafo wannan ɗina na Binance, wato zan je na kwafo wallet address ɗina na Tron ɗina na Binance. Gashi nan na shiga wallet ɗina. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina searching, zan dubo Tron ɗina. So ban ma gan shi ba, bari na shiga ta search in rubuta TRX. Ok, gashi nan. So kamar yadda kuke gani, ga Binance ɗina, sai na shiga deposit, tunda depositin zan yi. So gashi nan ya nuno min wallet ɗin guda huɗu, sai na zaɓi na farko. Gashi nan na zaɓi na farko, TRC20, wanda shine na blockchain ɗin Tron. So na kwafa, na dawo Paybis, kawai sai na yi pasting a nan cikin gurin nan da suka ce Tron address. Kun gani, gashi nan external wallet Tron address, gashi nan na sa, kawai sai na taɓa pay. So gashi nan ya kawo ni inda zan sa katina. Waɗannan na jiya ne da na sa. To gashi nan zan sa information ɗina na card. Kamar yadda kuka sani, zan yi skipping saboda tsaro. So gashi nan na sa information ɗina, ya tafi yana processing, zai kawo ni gurin da zan sa wato OTP da za su turo min na banki. So gashi nan. Ok, to gashi nan sai na zaɓi soft, wanda shine za su turo min OTP na akan layi na. Shi wancan hard ɗin daman kun san na wannan ne, na hard token ne. To gashi nan ina jira za su turo min OTP. Ok, har yanzu dai ba su turo min ba. Gashi nan ina dai ta jira za su turo min OTP da zan sa, wanda sai na submitting ɗinsa. So gashi nan ina jira dai. Dama kowa ya san dai yadda nan gurin yake, sai an turo min OTP sannan zai wuce. Gashi nan na sa, sun turo min, nasa. So gashi nan yana processing. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing. Yawwa, gashi nan "processing your payment". So zan ɗan jira kaɗan, ya danganta da network. Wani lokacin nan gurin baya fin minti, baya fin sakan 20, 30. So wani lokacin kuma yana ɗan ɗaukar lokaci da ya danganta da yanayin network ɗin. So gashi nan dai har yanzu. Yawwa, gashi nan 116 USDT za su bani Tron 1565.35736. Wato wannan shine Tron ɗin da za su bani na shi wannan dala 116. Yauwa, gashi nan "your crypto is on the way". Yauwa, transaction ɗin ya kusa zama complete. Kun ga ɗigo-ɗigo na a sama guda huɗu ya cike. To saura ɗayan na biyar ɗin yana cikewa, shikenan transaction ɗinmu ya zama successful. Yauwa, gashi nan yayi "congratulation, transaction completed". So yanzu bari ku ga view all transaction ɗina. Gashi nan na taɓa, bari ya buɗe mu ga. Yauwa, ok, to kun ga gashi nan ga transaction ID na nan, gashi nan is completed. Wannan na ƙasan na jiya ne, wannan na saman da kuke gani 4 minutes shine na yau. So na koma Binance ɗina, zan duba na ga ko sun samun Tron ɗin. Bari na refresh na ga, bari na refresh na ga ko sun samu. So gashi nan dai har yanzu bai shigo ba. Gashi nan na ƙara yin refreshing.
Okay, gashi nan dai har yanzu dai bai ƙaraso ba. Gashi nan dai ina ta refreshing. So shi ma ya daman suna cewa zuwa 10 minutes, to amma gaskiya ba ma ya kaiwa 10 minutes ɗin suke sa wa mutum. Ni ma ban san dai ya aka ya ɗan yi delay ba haka, amma dai daman 10 minutes suka ce. To bari mu jira. Yawwa, gashi nan ma na ji alert. Gashi nan na buɗe wannan ɗina, na ga sun turo min mail. Bari na duba mail ɗin mu ga. Yawwa, gashi nan ma transaction ɗin ne is successful. Gashi nan depositing ɗin yayi, deposit confirm. So kun gani, gashi nan sun turo min shi ma. Ga na Paybis ɗin da suka yi min has been completed. So bari na koma kan wallet ɗina na refreshing, yanzu za ku ga ya shigo. Yawa, kun ga gashi nan, ga Tron ɗina nan 1565. So gashi nan ya shigo, bari ku gan shi. Ok, bari na canza wannan kibiyar. Yawa, kun gan shi na? Gashi nan, wannan shine Tron ɗin. Gashi nan ya zo yanzu yanzun nan. Gashi nan guda 1565. So gashi nan na shigo trade. Idan mutum ma bai gan shi ba, zai iya shiga gurin search, sai ya rubuta TRX, zai ga TRX USD USDT, kawai sai ya zaɓe shi. To gashi nan ma a farko, so na zaɓa. So kawai sai na taɓa sell. Gashi nan sai na taɓa 100 ɗin nan, wato na siyar da shi gaba ɗaya. Na taɓa 100, kawai sai na ce sell TRX. So gashi nan na taɓa sell, gashi nan ya tafi success. So shikenan, na siyar da Tron ɗina. Sai na ƙara dawowa, sai na transfer ɗinsa zuwa US, zuwa wannan ɗina USDT ɗin. Gashi nan zan shiga na transfer ɗin USDT ɗin, na tura shi kan P2P wallet, wato funding wallet. Kun ga USDT nan na taɓa. So gashi nan, bari na sa na duka. Ok, to bai ma zo ba kenan, bai gama zuwa ba har yanzu. Na san yana Tron. Bari mu koma mu ga. Ok, kun gani, gashi nan Tron ɗina yana na har yanzu. So sai na ɗan jira kenan, ba su siyar da shi ba. Bari na refreshing na ga ko za su samu. So gashi nan dai har yanzu Tron ne, bai koma USDT ɗin ba. So wani lokacin ana ɗan samun ɗan wannan, yana ɗan tsayawa shi ma ya ɗan sakunkuna haka. Kun ga har yanzu Tron ne. Bari na ƙara shiga sell ɗin mu ga ko zai yi. Ok, kun ga na taɓa sell ɗin, sun ce min 00, wato na riga na siyar, ba ni da shi. So bari dai na jira su mayan min da shi USDT ɗin. So gashi nan na yi ƙara refreshing. So dama wani lokacin yana ɗan haka. Yauwa, gashi nan ya koma. Kun gani, gashi nan ya koma USDT ɗin, Tron ɗin ya tafi. Bari ku gan shi. Gashi nan sun bani 107.8144776 USDT, wato wannan shine USDT ɗin na da na siyar da Tron ɗina. Sai na shiga da transfer, sai na transfer ɗinsa zuwa daga spot wallet, sai ya koma funding wallet. So shi ma za ka iya shiga search ka taɓa wanda kake so. Gashi nan na sa USDT, na sa max, shikenan, na sa transfer. So gashi nan ya wannan. So yanzu kawai sai na tafi P2P, mu je a shi a P2P. Abin da ya sa kuka ga ina ɗan yin sauri saboda bidiyon tsayi zai. Gashi nan za mu taɓa P2P. So gashi nan, yauwa, gashi nan ya zo P2P. So in ya kawo mu P2P, sai mu duba mu ga normal P2P na, akwai express, akwai normal. To kun ga anan za mu siyar da shi duk guda da duk USDT ɗaya 571, 571 da kobo 30. Bari mu duba express su kuma mu gani. So a express shi ga nawa za mu siyar? Shi kuma 571.22. To ai duk ɗaya ne ma, ɗan bambancin kaɗan ne. Dama wani lokacin ana samu ne can normal express ɗin yana ɗan fin yawa sabida sai ka zaɓa. So bari mu ƙara komawa can ɗin dai mu duba mu ga wanne ya fi riba, sai mu yi comparing, sai mu ga ina ya kamata mu siyar. Idan ba riba kawai sai mu dawo mu siyar da shi a nan. Bari mu koma normal P2P ɗin mu ga. So gashi nan na dawo normal P2P. So bari mu ga, na ƙara refreshing mu ga. So gashi nan 573. Kun ga da 571 ne, gashi yanzu 573. So bari na searching na iya kuɗi na da nake da shi, su bani exactly waɗanda suke. Bari na sa filter. So gashi nan na sa na 50,000, za su bani 50,000 zuwa sama. Sai na ƙara shiga filter ta wannan, sai na sa bank transfer, yadda za su sako min iya waɗanda suke da bank transfer. So kun ga gashi nan dai 571 ɗin ne. So in dai haka ne, gwara ma a siyar a express ɗin. Bari mu shiga mu ga.
So gashi nan wannan ya maƙi, sai ya yi update, sai an yi updating. So ai ina ga gwara ma in siyar a express ɗin. Amma bari mu ga nawa zai bamu. 61,584. So kuma sunan suna ɗan yin delay wani lokacin gurin biyan. Ina tunanin kawai bari mu koma express ɗin. So gashi nan na dawo express, bari mu ga su kuma nawa ne za su bamu. Wancan 61,584 ne ko da uku. So su kuma nan bari mu shiga mu ga nawa za su bamu a wannan express ɗin. Gashi nan na zaɓi bank ɗina, na sa confirm sell. So bari mu ga nawa za su bamu. So shi kuma wannan 61,583, ai naira ɗaya ce kawai babu, kawai bari kawai mu siyar da shi a nan. So gashi nan kawai na bar shi a nan ɗin. So gashi nan yanzu na riga na wannan, kamar yadda kuka sani jiransa nake yi, in ya sa mun kuɗin sai na sakar mai. So bari mu shiga, bari na taɓa wajen chat na ga. So duk sanda kuka shiga chat dama za ku ga ɗan rubutun da suke. Gashi nan shi wannan abin da yake faɗa waye da waye dai, gashi nan dai ɗan turancin sa yi. So bari dai na jira shi ya sa mun kuɗin sai na sakar mai. So za ku ga suna warning ɗin mutum, gashi nan, "Attention, do not release za wannan, kar ka sake ka tura wa mutum coin sai ka tabbatar ya sa ma kuɗi." So kuna dai gani har yanzu dai bai sa mun kuɗin ba. Gashi nan time yana ta tafiya. Bari na koma chat ɗin ma na mai magana kawai. So gashi nan dai na faɗa mai dai ina jiransa, har yanzu bai samun ba. So ni ina tunanin nan ya fi sauri na ɗan zo nan. So kuma kun ga nan ɗin gashi na har yanzu ma bai sa ba. Kuma nan ɗin su ne suke da sauri, express ɗin. A express ne daman da ka zo kana P2P, da ka zo ka yi P2P shaf shaf za su sama. Amma can ana ɗan samun daɗewa wani lokacin, saboda kun san can mutane ne da yawa wanda duk wanda ka zaɓa ba mamaki wani da delay. So amma a nan express ɗin yawanci gaskiya kana zuwa kana yin P2P za su sama kuɗinka. To amma shi ma gashi nan dai wannan lokacin har yanzu. So na ma ƙare mai magana dai. Bari na ga lambar wayarsa, bari na kira shi na ji. So gashi nan ma na sa ina ta kiransa ma busy ma waya yake yi. Na kira shi da ɗaya wayan, gashi nan yana waya ne. So bari dai mu jira shi. Ok, gashi nan na ji message ya shigo. Ok, gashi nan ya ce ya samu. So amma ni dai ban gani ba, ba zan saka mai ba tukunna. Kamar yadda kuke gani, kar mutum ya yi ma message ya ce ma ya sakar ma. Gashi nan su ma sun mun message a nan cewar ya saka mun crypto. So amma au ya saka mun kuɗi. To amma tunda ban ji alert ba, ba zan yi gangancin sakar mai ba sai na ji alert. So gashi nan dai ina dai jira. So afuwan fa, na ga bidiyon kamar zai ɗan yi tsayi sabida ɗan tsaikon nan, ban so aka ce ya ɗan yi delay ba sabida wani lokacin 'yan mintuna ne. Gashi nan suna nuna min cewar ya sa min kuɗin. Ko na jiya da ne gaba ɗaya ban fi minti 10 ba gaba ɗaya na gama komai da komai. So bari na gaya mai ni dai ban yi receiving ba. So gashi nan dai ina jira, ni dai har yanzu ban yi receiving ba. Ko ƙara kiransa ma zan ne. So gashi nan dai na ƙara kiransa dai shiru. Wannan zai sa bidiyon namu ya tsayi. Bari na ɗan katse mu ga. To. Ok, gashi nan na ji alamar message, bari na duba na ga ko ya samu. Yauwa, gashi nan ya shigo tabbas. Gashi nan 61,583. Ok, ya samu. So gashi nan bari na koma ni ma sai na je na sakar mai, tunda gashi nan ya samu kuɗin kamar yadda kuke gani. Amma wannan ya ɗan ɗau lokaci. Ba kowanne ne ake ba, kar mutane su ga kamar wannan ya daɗe su yi tunanin ana daɗewa.
Wani lokacin baya daɗewa. So kawai sai na shigo, sai na yi confirming. Bayan na taɓa confirming inda information ɗina yake na kati na, na ɗan yi skipping ne. So kawai sai na ce "I have received the correct payment." Gashi nan, wannan zaɓi na biyun shi zan taɓa. So da na taɓa, kawai sai na sakar mai da crypto ɗinsa. So gashi nan na taɓa confirm. So za su turo min wato code a lamba wayata. Daman na san kowa ya san wannan. Duk lokacin da za ka yi transaction a Binance, ko a turo ma kuɗi ko ka tura, musamman ma dai ka tura kuɗi, to sai ka sa code ɗinka na OTP da suke turowa. So gashi nan ina jira, su ma har yanzu ba su turo min OTP ɗin ba. Har yanzu su ma ba su turo min OTP ɗin ba. Gashi nan kuma ina jira. Ok, gashi nan sun turo min OTP ɗin, gashi nan na sa. Yawwa, so shikenan, gashi nan done, transaction successful. An riga an gama komai da komai. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, sai dai kuma ribar wani lokacin tana ɗan canzawa. Wani lokacin ribar tana kaiwa 6,000, wani lokacin 7,000. So ya danganta dai da wannan ɗin. Kuma idan Zenith ne, kun san yana da limit ne na dala 120. So za ka iya sa kamar 118 da 17 duka, insha Allahu zai yi. Kuma Master da Visa na Zenith duk yana yi. So gashi nan na dawo kan main wallet ɗina. To shine nan dai ƙarshen bidiyon namu, sabida kare ya tsayi sosai. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya dore ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan ya yi mana sharing.